Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Nijar ta ɗauki muhimman matakai a zaman majalisar ministocin da ya gudana a cikin wannan mako. A ranar Laraba 22 ga watan Oktoban shekara ta 2025, Majalisar Ministocin Jamhuriyar Nijar ta gudanar da zamanta na yau da kullum a ɗakin taro na fadar gwamnati, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ke riƙe da matsayin shugaban ƙasa, shugaban gwamnati da kuma shugaban majalisar ministocin. A wannan zama da ya gabata, majalisar ta yi duba da kuma tattaunawa kan muhimman batutuwa da suka shafi harkokin mulki, tsaro, tattalin arziki da walwalar al'umma. Daga cikin abubuwan da aka cimma akwai ɗaukar muhimman ƙudurori masu nasaba da ci gaban ƙasa da kuma ɗorewar tsarin gwamnatin. Zaman ya kasance wata dama ta nazari don yanke matsaya kan matsaloli da dama da ƙasar ke fuskanta, tare da bayyana cikakken ƙudurin gwamnati na tabbatar da tsaro, samar da ayyukan yi da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa zaman ya gudana cikin nutsuwa da haɗin kai tsakanin mambobin majalisar, inda aka nuna ƙarara cewa gwamnatin riƙon ƙwarya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da manyan tsare-tsare da suka shafi makomar Nijar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.